Labarin zuciya. Zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Sunana Karimatu Abdullahi Mai Kano. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu dai muna cikin littafin Ban Yi Wa Kaina Adalci Ba na Rukayya Abdullahi Ɗangado. Inda a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce, yau ne cikar sati ɗaya kenan da Malam Mai Sati da ya baiwa Zainab ruwan rubutu tare da yi mata addu'a. Kuma a kullum idan zai zo tare da Sa'idu mai adaidaita sahu suke zuwa. Zainab kuwa ta warke sumul ƙalau kamar ba ita ba, hauka ya tafi, sauƙi ya dawo. Zainab ta dawo Zainab ɗinta ta da sak, sai dai har lokacin da ɗan damuwa a ranta, sai dai amma ya yi sauƙi ba kamar a da ba. Zainab na durƙushe a gaban Malam Mai Sati yana ta faman mata addu'o'i. Bayan ya gama, ya umarci kowa da ke wajen ya ɗaga hannayensa za a yi addu'a. Tsawon mintuna 10 suka yi yana addu'a, sannan ya shafa. Umma ta ɗora da cewa, an gode malam, Allah ya jagora. To nan ne muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.
Tabbas ba mu da bakin godiya don ka dawo mana da farin cikinmu da taimakon Allah da naka taimakon. Haka ma Sa'idu mai adaidaita sahu, kai ma addu'a ta gari ita ce a tsakaninmu da kai, don ta dalilinka Allah ya kawo mana malam a matsayin waraka. Zainab ma godiya ta shiga yi wa Malam Sa'idu, ita kuwa Jamila ta ƙi yarda su haɗa idanu da Sa'idu don tana matuƙar jin nauyinsa ta dalilin sonsa da ya addabi zuciyarta. Bayan shaƙuwa mai ƙarfi ta shiga tsakaninsu a cikin sati ɗaya da haɗuwarsu. Malam Mai Sati ya yi gyaran murya ya ce, a kullum ya kamata mu dinga addu'ar neman tsari ga maƙiyanmu, don idan aka ce maka yau kana da maƙiyi, to a kullum ba shi da wani buri a rayuwarsa wanda ya wuce ya ga bayanka. To hakan ya yi tasiri matuƙa ga ke Zainab. Kina zaune da wacce kika amince mata fiye da kowa, sai gashi yau ta ci amanarki har kuma take neman rayuwarki bayan raba ki da ta yi da mijinki da kuma 'ya'yanki. A cikin magungunan da na yi miki har da makaran sammu. Kuma insha Allahu ina da tabbacin yanzu dukkan a cikin abin da ta yi a kanki ya karye, kuma ina mai jan hankalinki da cewa duk abin da kika ga mijinki ya yi miki kada ki ƙullace shi, domin ba yin kansa ba ne, asiri ne kawai yake tasiri a kansa. Kuma zuwa anjima zan ba wa Sa'idu ya kawo miki wani littafin addu'o'i, ina so ki riƙe su ki kuma dage da yin su, insha Allahu babu asirin da zai kuma tasiri a kanki da izinin Ubangiji. Zainab godiya ta yi wa malam sosai, ya miƙa mata rubutun da ya zo mata da shi, kuma ya miƙe ya ce zai koma. Malam na fita, Zainab ta kwanta a kan cinyar Umma ta rushe da kuka. Umma ta ce, ba kuka ya kamata ki ba, Zainab, hamdala da godiya ga Allah ya kamata ki da ya baki lafiya. Allah ya kawo mana waraka har gida kuma cikin sauƙi. Ta ɗago kanta ta share hawayen fuskarta ta ce, haka ne Umma. Godiya a kullum ba ta ƙarewa ga Ubangijin talikai. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugabanmu manzon rahama da halayensa da sahabbansa sallallahu alaihi wasallama. Umma ta amsa da amin, Jamila ma haka amin ɗin ta ce. Lokacin da ta dawo daga raka Sa'idu tana ƙoƙarin zama a kusa da Zainab. Zainab ta kalli Jamila ta yi murmushi ta ce, ni dai kam na kusa na gano me ke faruwa tsakaninki da Sa'idu. Dariya Jamila ta yi ta ce, Anti Zainab, Umma fa na wajen. Ita ma Umman dariya ta yi ta ce, ai ni da babanku tuni muka gano hakan. Sa'idu mutumin kirki ne, babu mahaifan da za su ƙi yarda da Sa'idu a matsayin siriki. Dariya Jamila ta kuma yi ta durƙusar da kanta ta ce, aini daga yanzu ba ni da ‘yar uwa aminiyar ƙawa da ta fiki, don sam ba zan kuma yarda da wata ba a matsayin aminiya ba ko kuma ƙawa.
Ke kaɗai da ke da Umma kun ishe ni dukkan wani aminci. Jamila ta yi saurin ɗago da kanta ta kalli Zainab ta ce, ai wallahi anti, tun daga lokacin da na ga irin butulcin da Safina ta yi miki, ni tun a lokacin na daɗe da daina yadda da duk wata ƙawa ko aminiya ta kusa, don tsakanina da su sai gaisawa idan ma muka haɗu a hanya ko a makaranta. Umma ta ce, zancen ku fa da gyara Jamila da Zainab, kada ku mance cewa ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Yanzu idan zan yi muku kwatance da Hajiya Saratu aminiyata, tare muka taso kuka gan mu. A dama da ba ku sani ba, kun zaci ‘yar uwata ce, sai da kuka girma na sanar da ku alaƙar mu da ita. Kuma kanku mamaki ne ya ishe ku da ganin yadda muka shaƙu kamar ‘yan uwa. Tsawon lokaci da kuka sanni da ita, kun taɓa ganin rashin jituwa ta shiga tsakaninmu da ita? Lokaci guda dukkansu suka gyaɗa kai suka ce ko ɗaya. Umma ta ce, to haka rayuwar take, kowanne ɗan adam da irin halinsa. Ku dai a kullum fatanku da addu'arku bai wuce akan Allah ya haɗa ku da aminai nagari. Dukkansu suka amsa da amin. Safina kam abin duniya ya haɗu ya yi mata zafi, takaici da baƙin ciki da take ƙunsa a gidan Sadiq ya yi yawa, musamman idan ya shawo giyarsa ya yi tankas. Kullum a haka yake shigo mata cikin gida yana timɓele na mashaya. Ita kam zuwa yanzu ta gaji da laftar da yake mata, don ba zai yi Sadiq ya mayar da ita jaka ba. Gashi bayan ma haka abubuwa sai jagule mata suke. A 'yan kwanakin nan tun bayar mutuwar boka mai aci balbal, sun je wajen bokaye da malamai da dama ita da Husna, amma dukkansu babu wata nasara ko sa'a da suka samu. Sai ma dai kuɗinsu da ake ci a banza, don ita Husna har motar ta sai da ta siyar. Bokaye sun cinye kuɗin gaba ɗaya, amma babu wani nasara. Don haka tunanin da Safina ta yi ta ce idan hagu ta ƙi kawai sai a koma dama. Kawai tana ganin lokaci ya yi da ya kamata ta ƙwaci 'yancin kanta a wajen Sadiq ta hanyar da babu boka ko malam. Ba dai ta ji yawancin wasu matan na cewa kissa da kisisi na kaɗai ta isa ka zama star a wajen mijinka. Don haka yanzu ta ɗaura ɗamara da yin hakan. Ta ƙarewa jikinta kallo, ita kanta ta san ta yi kyau da yawa, kuma tana da tabbacin salon da ta tanadarwa da Sadiq ta san dole hankalinsa ya dawo kanta. Turarurruka biyar ta ɗauko ta feshe jikinta da shi, kowanne da kalar ƙamshin da yake yi. Takalmin ƙafarta ma ya yi matuƙar haɗuwa da kayan jikinta. Murmushi ta yi wa kanta da kanta bayan da ta zauna a kan ɗaya daga cikin kujerun falon ɗakin. Ta ƙura ƙofar falon idanuwa don ta san Sadiq yana dab da shigowa. A daidai wannan lokacin fatanta dai Ubangiji Allah ya sa kada ya shigo a make. Shi kuwa ɓangaren Abubakar Sadiq yana zaune a gidan giyar da suka saba shaye-shayensu shi da abokanansa. Kowanne idan ya fito daga cikin jama'a ba za ka taɓa tunanin zai aikata abin da yake aikatawa ba, don kowannensa idon jama'a ana ganinsa da ƙima da mutunci. Ga giyar a gaban Sadiq ɗin, amma ya ji ya kasa ko da ɗaga kwalbar ne ya kai bakinsa, don gaba ɗaya yau wunin ranar jinta yake yi wani iri, bayan kuma kasalar da ta saukar masa a gaba ɗayan jikinsa. Alhaji Badamasi ya kalli Sadiq bayan ya kai giyar bakinsa kafin ya maku, don shi kaɗai ne da shi da Sadiq bai sha ba. A lokacin a cikin su biyar ɗin da suke zaune ba su maku ba, don duk gaba ɗayansu sun tafi duniyar mashaya. Alhaji Badamasi ya ce, wai kai lafiyarka Sadiq, ga ruwa a gabanka amma ka ƙi ka kai bakinka? Don Allah baba manta kawai ka kai ruwa bakinka kawai maganin kore damuwa. Ganin da yayi ya fara buguwa ya ga ma tsayawa ba shi amsa ɓata lokaci ne don ba zai fahimta ba, don haka ya yanke wa kansa shawarar barin wajen ya koma gida kawai. Ya daɗe da yin fakin ɗin motar tasa a harabar filin ajiye motoci da aka ware na musamman a gidan. Ya kifa kansa a sitiyarin motar, bai ankara ba sai ji yayi ya jiƙe da ruwan hawaye a fuskarsa sakamakon tunawa da yayi da abubuwan da suka faru da shi da matarsa Zainab marasa daɗi kamar a mafarki kuma kamar tilastawa, don shi ya san duk abin da yake yi yana yi ne kamar wanda ake sa shi dole. Tabbas ya san ya rabu da Zainab ba don zuciyarsa ta so ba, bayan ya ji ya tsane ta ya matuƙar tsanata tsantsa. Shi kam a yanzu ji yake zuciyarsa babu wacce yake hange da son gani idan ba Zainab ba, duk da ya san mawuyacin abu ne ya zamto abin duba a idanun Zainab.
Jin da ya yi ana ta kiraye-kirayen sallar isha ya sa ya dawo hayyacinsa. Ita kuwa Safina da tunda ta ƙura wa ƙofar idanuwa ta kasa janye su, burinta kawai ta ga Sadiq ya shigo kuma a cikin hankalinsa ba a make ba. Yana murɗe ƙofar yana shigowa ta saukar da sanyayyar ajiyar zuciya. Ta miƙe cikin takun ƙasaita tana ƙoƙarin ƙarasowa kusa da shi. Duk da sannu da zuwan da ta fara yi masa ya ƙi amsawa, bai sa jikinta ya yi sanyi ba. Tun kafin ta ƙaraso gare shi ya yi saurin dakatar da ita da hannayensa ya ce, "Ya ishe ki Safina, kada ki yi kuskuren ƙarasowa kusa da ni, yin hakan ba ƙaramin nadama zai janyo wa rayuwarki ba." Yana faɗar hakan yana ƙoƙarin shigewa ɗakinsa ya turo ƙofar da ƙarfi. Cikin takaici Safina ta buga ƙafafunta duka biyun tare da dafe goshinta da hannayenta ta ce a fili, "Na shiga uku ni Safina. Anya kuwa ba a haukacen da Zainab take ba take yin nata asirin ba kuwa don kada su samu zaman lafiya da ita da mijinta ba?" Ta kuma yankewa kanta shawarar bin sa don ya zame mata kamar dole a yau ta shawo kan mijinta. Tun da ya shiga ɗakin ya rasa abin da yake yi masa daɗi don tunanin Zainab gaba ɗaya ya gama addabar zuciyarsa. Zuciyarsa kuma take take da nadamar da abin da ya aikata mata a rayuwarsa. Ƙaunar Zainab da son ganin 'ya'yansu yana ta faman a zazzalar zuciyarsa don tun da ya kai su wajen mamansu tun daga ranar ya ji ya tsane su, baya son ganin su ko jin labarinsu. Ko da kuwa gidan ya je, dan da sun taho inda yake suna cewa "Daddy", zai ji gwara ya fita ya bar gidan ma sai ya fi masa sauƙi. Kuka sosai Sadiq ya dinga yi don ya tabbatar wa da kansa ya daɗe yana zaluntar abin da zuciyarsa take matuƙar so tsawon lokaci. Safina cikin kwarkwasa da kissa ta isa gare shi ta durƙushe a gabansa ta ce, "Please my honey, ka yafe min idan har wani laifin da nake aikata maka bisa kuskure ni ban sani ba. Fushinka gare ni ba ƙaramin masifa ba ne ga rayuwata. Honey, don Allah ka yafe mini. Honey, wallahi zuciyata ta shiga damuwa sosai don wallahi Sadiq idan dai har ka ci gaba da yi min horo a haka ni kam mutuwa zan yi na huta da fuskantar ɓacin rai daga gare ka." A zuciya ya juyo ya kalle ta ya ce, "Ai ni wallahi gwara ma ki mutu kowa ma ya huta Safina. Na san duk bala'in da rayuwata ta shiga ciki ke ce silar shigarta. Kin raba ni da dukkan farin ciki na. Kin balbala wa tawa zuciyar wuta Safina, kuma duk a sanadiyar makircinki. Jin abin nake kamar a mafarki. Gashi na tsinci kaina wai nake zaune da ke a matsayin mata. To wallahi ina mai tabbatar miki da cewa ƙarshen zamanmu da ke ya zo. Ko da kuwa Zainab ba za ta yarda mu ci gaba da rayuwar zaman aurenmu da ita ba, na gwammace na ƙarashe rayuwata babu aure har abada. Don haka ki je na." Kafin ya ƙarasa Safina ta yi tsalle ta dire a gabansa ta toshe masa bakinsa da duka hannayenta biyu ta rushe da kuka ta ce, "Ka rufa mini asiri Sadiq, kada ka sake ni, na yarda zan zauna da kai cikin kowane hali ko da kuwa ba zan sake samun farin ciki ba daga gare ka ba Sadiq, don Allah." Dagewa yi da ƙarfi ya haɗa hannunsa duka biyun ya wanke su a kuncin Safina wanda ba shiri ta yi saurin ja da baya. Cikin razana da kiɗima shi kuwa Sadiq numfarfashi ya shiga yi alamun lalle ransa ya yi mugun ɓaci. Ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Ya zama dole na rabu da ke Safina, ki je na sake ki saki uku, kuma Allah ya saka min tsakanina da ke, kuma wallahi ki tabbata kin bar mini gida kafin dawowata cikin gidan nan. Idan kuwa kika yarda na dawo na tarar da ke, duk hukuncin da na yi a kanki ke kika ja." Kafin ma ta ƙarasa jin kalamansa, tuni ma ta yi nisa da suma. Shi kuwa Sadiq ƙafa ya sa ya shallake ta babu ko tausayinta da ya ji ko kaɗan. Don nan duniya idan aka ce ya nuna wacce ya fi kowa tsana, Safina zai nuna. Bata san adadin tsawon lokacin da ta kai ba a sume, sai farkawa ta yi ta ganta akan cinyar Husna. Tuno da al'amarin da ya faru gare ta shi ya sa ta kuma rushewa da kuka ta ce, "Husna, Sadiq duk shi ya janyo mini faɗawa cikin wannan halin. Wai yau Sadiq da bakinsa yake furta mini cewa ya sake ni saki uku. Husna, mutuwa zan yi. Na yi zaton zan rayu da Sadiq har ƙarshen rayuwata, sai gashi na rabu da shi a lokacin da nake matuƙar buƙatarsa a rayuwa. Husna, kin daɗe kina nemar mini mafita akan kasancewata da Sadiq, yanzu ga ni gare ki Husna, ina mai neman Taimako gare ki don Allah Husna, ya zan yi Sadiq ya kuma dawowa rayuwata? Haƙuri shi kawai zaki yi Safina, don a yanzu ni ma a yau na ga ishara ga abin da na daɗe ina yi, sai gashi na zo gare ki kema na tarar da abin da ya fi nawa. Don gwara ma ni mijina bai sake ni ba, ya dai ce abin da na yi masa a baya duk ya yafe mini, amma da sharaɗi idan har ina son na ci gaba da rayuwa a cikin gidan nan, kada na yarda na kuma aikata abin da na aikata a baya. Idan kuwa ba haka ba, to babu makawa sai ya sake ni. A yau kuma aka mayar musu aurensu da matarsa da maman twins. Da alama Safina tun kafin ta tare, na fuskanci ni ce zan zama bora, don ko da muna tare ba shi da zance sai na maman twins. A gabana zai kira ta a waya su sha hirar soyayya, shi sam bai damu da damuwata ba. Motar miliyan 3 ya bata a matsayin sadaki, ni kuwa da na yi masa maganar ya siya mini wata motar, wata tsawa da ya yi mini sai da na yi da na sanin ban tambaye shi ba. Twins kuwa tun yaushe ya ɗauke su ya mayar da su wajen mamansu, ya ce sai mamansu za ta tare su ma za su dawo. Ke a taƙaice ma dai auren kawai nake, amma ko 'yar aiki yanzu a gidan nan ta fi ni. Amma ni duk da haka na yi haƙuri zan zauna da shi a haka in dai har zan yi zaman aure, kuma na yi alƙawarin gyara halayyana, zan mayar da aurena akan tafarkin ibada da kuma sunna kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu, kuma na ɗauki ɗamarar zaman lafiya da maman twins. In ta dawo zan mayar da ita 'yar uwa tamkar uwa ɗaya uba ɗaya muka fito da ita. Ya Allah, ko na samu sassauci wajen mijina, don haka ke ma nake son ki rungumi sakin da Sadiq ya yi miki a matsayin ƙaddara, ki rungumi ƙaddara tare da neman zaɓin Ubangiji. Safina ta kuma rushewa da kuka, ta ce kuskuren da na aikata wa Zainab ba zai taɓa gyaruwa ba, don tun farko ni ce ban yi wa kaina adalci ba.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.
To mai sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wanda ya tace shirin, Abba Ibrahim Lafazi, sai kuma shugabar sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Baby Nice, dukkanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, ni Karimatu Abdullahi Mai Kano da na gabatar da shirin nake cewa Assalamu alaikum.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.